A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa duniya juyi-juyi, wai kwaɗo a ruwan zafi, in ji Hausawa. Wani lauya ya maka sirkansa a kotu kan yadda iyayen budurwarsa suke neman cinye masa kayan lefe. Idan kun biyo mu za ku ji yadda ya roƙi alƙali da ya ƙwata masa kayan lefen ko a mutu ko a rai. Sai dai hakan na zuwa ne a daidai lokacin da hedimastan wata makaranta wanda ya haɗa da wasu jagororin makarantar da yake shugabanta suka rushe ta a Kano, har ma suka zaɓa rodi da bulo da kuma kwanon rufi, suka karɓi kuɗinsu a hannun 'yan gwangwan. Ke duniya, ina za ki da mu ne? Wani DJ dangin Dujal ya gamu da fushin wani mafarauci da ya ɗauko bindigar saye kan mai uwa da wabi yayin da yake tsaka da sakin sauti. Idan kuka biyo mu za ku ji yadda ya samu nasarar bindige wasu daga cikin abokan dija. Sannan akwai labarin wani Kirista da ya ci gasar karatun Alƙur'ani mai girma har ma ya sami kyautar kujerar umara. Za kuma mu karkare shirin da fanninmu na halin mutum sabulun wankansa tare da GI Sulaiman. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da Saratu Muhammad Kiyawa cikin shirin Yau da Gobe. Shirin da bisa al'ada kan kawo muku labarurrukan halin da ake ciki. Kuma a yau za mu faro shirin da batun yadda 'yan mata musamman a wannan zamani suka mai da kansu mabaratan ƙarfi da yaji. Kuma abin takaicin da mamaki shine yadda za ka ga budurwa gandamemiya da zarar ta haɗu da mutum, walau ya ce yana santa ko kuma alaƙa irin ta mutunta juna ta haɗa su, to fa za ta fara zayyano masa wasu nauye-nauyenta da nufin ko zai taimaka mata. Wannan ɗabi'ar dai ba iya tsakanin 'yan mata da zawarawa ta tsaya ba. Bayanai na ƙarƙashin ƙasa sun bankaɗo cewar ana samun wasu daga cikin matan aure ke da alaƙa da tsaffin samarinsu ko zawarawansu ko abokan mazajen aurensu, da zarar magana ta gifta suke miƙa ƙoƙon bara irin na roƙo, wadda mai sauraro ko ba a ce komai ba, hakan yana zama tsanin kafa tarko irin na shedan wanda ke jan ragamar zuciyoyinsu zuwa ga aikata alfasha. Bayan wannan akwai matan da haka siddan babu dangin iya ba na baba daga haɗuwa a kafar sada zumunta ta zamani tun gabanin a ga juna. Bayan miƙa wa juna saƙon gaisuwa ko na zama abokai, abu na biyu da ke giftawa shine roƙo, wanda dalilin hakan ne ma ya sa aka yaudari mata da dama, wasu hakan ya zanyo sanadiyar janyewa daga manemansu, wasu kuwa igiyar auren ce take guntulewa, yayin da wasu hakan ke zama sanadiyar shigan yawon tazubar. Mai sauraro, idan za mu dinga jero maka illolin da roƙo ke haifarwa a tsakanin mata da maza sun fi dubu wane ɗari, wanda idan ka lura baka taɗin zubar da mutunci, ga kuma maganar rashin tarbiyya da makamantansu. Ta yiwu hakan ne ma ya sa masanin zamantakewa Malam Salisu Abdul ya ce zai yi magana kan wannan maudu'i domin taza da tsifa.
Wani abu da namu da aka yi shi shine mun samu kanmu a wani yanayi na su mazaje da 'yan uwa ba sa iya kula da mace yanzu. Misali, akwai matan da yawa za ki ga suna da aure, suna ƙarƙashin namiji, amma namijin ba iya kula da su. Duk da dai akwai masu renuwa da zurmiya. Sannan wasu suna ƙarƙashin iyayensu, iyayen ba sa iya kula da su. Wasu kuma za ki ga zaman zawarci suke yi, waɗanda su ma ba wanda yake kula da su. Su suke fita suna fafutuka ya za su samu abin da za su ci, ya za su samu abin da za su riƙe 'ya'yansu. Saboda an basu da yara ba tare da kula da yaran. Saɓanin da za ki ga in an saki mace, to za ki ga an ɗauki ɗawainiyarta kuma ta koma gidansu. Yanzu ko da yawa za ki ga mata ma wasu kan ma zaman kansu ma suke yi. Ki ga mace yanzu aurenta ya mutu, mai kwanta koma cikin danginta ko gaban iyayenta, sai ta kama wuri ta zauna, tana zaune ita kaɗai. To a wurin wannan zaman kin ga in ba sana'a take ba ko karatu ko wani abu, to roƙo yana biyo baya. Sannan shigowar waya hannu yanzu da ta shigo ta same mu ko wannan social media ɗin nan, kamar ya buɗe wasu matan ƙofar yin roƙo. Da yawa sukan siffanci da wasu ɗabi'u na roƙe-roƙe. Sai dai illar yana haifar da abubuwa guda biyu. Na farko, yana iya haifar da a daina ganin mutuncin mutum. Na biyu, yana iya haifar da lalacewar tarbiyya.
Masanin zamantakewa Malam Salisu Abdul kenan. Sai ku tara da mu a shirinmu na gaba, zai sake zuwa da sabon darasu. Masu azancin magana dai sun ce masu abu da abinsu Wai kura da kallabin kitse, ko ka ce abu namu maganin akwaɓe mu, domin kuwa Hausawan ne dai suka ce wai wani ya rawa bare ɗan makaɗa. Da jin irin wannan kalamai, magana ake ta ranar Hausa ta duniya da ake biki a yau, wacce ɗimbin al'ummar Hausawa na duniya ke bikinta domin nuna duniya cewar ita kanta Hausar ba kan wallasa ba ce a cikin yarukan da ake baka da su.
Wai a baka ya fi a guri.
Mai haƙuri shi ke dafa dutse har ma ya sha romansa.
Wannan karin magana da kuke ji, shirin Yau da Gobe ne ya shiga gari domin gane wa idanuwansa, domin an ce gani ya kori ji, shine muka ga yadda Hausawan ke bikin ranar yaren.
Komai nisan jifa to ƙasa zai faɗo. Iya ta zaga, baba ta zaga, ba zai wuce kunne ba.
Sannu sannu kwana nesa. Abin da ake nufi da sannu sannu shine, to ita sannu sannu abin da ake nufi shine ba ta hana a je guri, saboda ita sannu sannu da abin da kai haƙuri ka bihi a sannu, insha Allah akwai nasara a cikinsa.
A yanzu haka dai yaren Hausa ya zamo ruwan dare wanda masu azancin magana kan ce gama duniya. Mai sauraro, idan ka duba yadda yaren ke mamaya ƙasashen da ba na Hausawa ba sakamakon mu'amala da kasuwanci da kuma neman ilimi, wanda a baya ƙasashen da ke da amfani da yaren Hausa ba su fa ƙirga ba. Akwai wani masani da shi a Hausa gangaren ne wanda akan ce kafi gwani, Dr. Awwal Ado Aujara, malami a kwalejin ilimi da ke Ringim, ya ce yanzu haka al'adun Hausa sun mamaye al'adun wasu ƙasashe, wanda hakan ke tuna maka irin yadda ci gaban da yaren ke samu a faɗin duniya.
To alhamdulillah, daman shi Malam Bahaushe yana da al'adu masu ƙara masa kima da mutunci. Ɗabi'a, an san Bahaushe da riƙon gaskiya da amana, wanda wannan ce ta sa duk inda Bahaushe ya je yake samun karɓuwa a wajen mutane. Za ki ga Bahaushe mutum ne mai karɓar baƙi, mai karɓar baƙi. Wannan ce ta sa za ki ga cewar duk a ƙasar Najeriya babu al'ummar da ta cakuɗu da wasu ƙabilu kamar al'ummar Hausawa. Za ki tarar da Fulani, Larabawa, Buzaye, Bare-bari, duka ƙabilun da suke Najeriya za ki tarar sun zo sun zauna cikin Hausawa, sun zauna lafiya, babu tsangwama, ba cin mutunci. Saboda me? Tsarin su na karɓar baƙi a al'ada tsari ne mai kyau na mutunta mutane, na mutunta karrama mutane, na karrama baƙo, na karɓar baƙo. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo ci gaban Bahaushe, ya sa za ki ga cewar ƙabilu da dama sun shigo cikin sun zauna, sun saje, sun zama ma Hausawa.
Yanzu dai taɗin da ake yi a nahiyar Afirka da ƙasashe fiye da 50, harshen Hausa ne ke da rinjaye fiye da saura. A nan kuma wani lauya ne ya maka sirkansa gaban kotu bisa zargin karɓar lefansa da kuɗin aure, sai ji labarin wai sun fasa bashi. To amma kafin nan bari mu kawo muku labarin matashin nan da ya samu wasu masu rawar DJ da daddare bayan takura masa da kiɗe-kiɗe, wanda ya ce shi dijan da aka gayyato da shi da Dujal akwai kwalabo mai ƙarfi irin na zani ce ta tadda mu je mu. Tun farko dai bayan gurfanarsa gaban jami'an 'yan sanda, cikin bayanan da aka tatsa daga bakinsa ya ce ya fara bacci ne bayan dawowarsa daga gurin aikinsa kuma bai samu ko sisi ba, ga kuma tafka ruwan sama da aka yi na anai. Kawai wannan dangin Dujal ya saki sauti mai kama da mai gida ya ci zaɓen shekarar 2027. Kawai ya ji ya zaro tsohuwar bindigarsa ta zuwa farauta, ya fito ya kan mai uwa da wabi, wanda har ya samu nasarar bindige mutum guda. Wakilin Musabi Islam Abdullahi na ɗauke da ci gaban labarin.
Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaidawa manema labarai cewa a baya ranar Lahadi 16 ga watan Agustan shekarar 2026 da muke ciki, lokacin da Rabi Muktar mai shekaru 34 a duniya ya buɗe wuta a wani bikin aure da ke gudana a unguwar Tudun Yola, inda ya kashe mutum guda tare da jikata mutane uku a wannan bikin taron. Kiyawa ya ce wanda ake zargin ya fito ne daga gidansa a ranar da lamarin ya faru, yayin da ake tsaka da kunna waƙa da kuma kiɗe-kiɗe a wurin bikin, sannan ya buɗe wuta kan mahalartar taron da bindiga pump action. Ya kuma ƙara da cewa lokacin da jami'an 'yan sanda suka samu labarin wannan aika-aika, sun ɗauki matakin gaggawa tare da damƙe mutumin da ƙarin wani mutum guda, sannan aka kwato bindigar da ke hannunsa. Ya ce lokacin da ake yi wa wanda ake zargin tambayoyi, ya shaidawa 'yan sanda cewa mutanen da suka shirya bikin kiɗan ba su tuntuɓe su ba, inda suka tashi kawai suka tarar da ana damun su da ƙarar waƙe-waƙe da kuma kiɗe-kiɗe, wanda hakan ya sanya.
Sanya shi ya kasa barci, saboda haka ne ya yanke shawarar buɗe wuta kan wannan mahalartar taron bikin. Ya ƙara da cewa wanda ake zargin da kuma wani mutum guda suna tsare a hannun su 'yan sandan yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike domin gano cikakken bayanai da kuma dalilan da suka haifar da wannan lamarin.
To masu DJ, idan za ku yi sara, ku dinga duba bakin gatarinku. Har ila yau muna kan Kanta, inda rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta cika hannu da wani matashi ɗauke da madarar sukudaye da kuma wasu miyagun ƙwayoyi, in ji wakilinmu Aliyu Adamu Gwaram.
Wannan na cikin sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Nafiu Habib ya fitar a ranar Laraban na 26 ga wannan wata. Ya ce an kama matashin ne mai suna Aliyu Suleiman, mazaunin Tudun Salmanu, yayin wani samame da jami'an sashen Vehicle Crime Response Unit suka gudanar bisa bayanan sirri. Sanarwar ta ce jami'an sun kwato kwalabe 64 ɗauke da methylene chloride da kuma guda 17 na roba solution waɗanda aka rubuta a matsayin kayan shaida. Wanda ake zargin yana hannun 'yan sanda domin gudanar da bincike. Kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi ya umarci jami'an yankuna da na sassan 'yan sanda da su ƙara sa ido da gudanar da samame kan masu rarrabawa da amfani da miyagun ƙwayoyi da sauran abubuwa masu illa.
Sai kuma batun yadda wani hedimasta da wasu jagororin wata makaranta a jihar Kano da suka rushe wani gini da ke makarantar tare da cire kayayyakin ginin, har ma suka miƙa shi ga 'yan gwangwan. Hukumar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ce dai ta kama shugaban makarantar da wasu mutane uku bisa zargin rushe wani aji a makarantar firamare da ke Unguwa Uku, ƙaramar hukumar Tarauni. Shugaban hukumar, Malam Sa'idu Yahaya, ya bayyana haka ne a lokacin da yake magana kan binciken da hukumar ke gudanarwa bayan wasu mazauna yankin sun shigar da ƙorafi kan rushewar ajin. A cewar Yahaya, binciken farko ya nuna cewa ana zargin shugaban makarantar ya haɗa baki da wasu mambobin kwamitin gudanar da makarantu na al'umma wanda aka fi sani da SBMC da kuma sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Tarauni wajen rushe ajin. Ya ce ana zargin waɗanda ake tuhuma da sayar da ƙarfe da kayan rufin aji bayan rushe shi ba tare da samun sahalewar hukumomin da abin ya shafa ba. Shugaban ya ce za a gurfanar da su a gaban kotu bayan kammala binciken. Masauraro, daga kan kantar ofishin hukumar yaƙi da cin hanci ta Kano, ku zo mu koma gaban kotu kan labarin lauyan nan da sahibarsa da ya garzaya a fijajen domin alkali ya karɓo masa haƙƙinsa. Wakiliyar mu Asma'u Abdullahi na ɗauke da ci gaban labarin.
Babbar kotun shari'ar Musulunci mai zamanta a Ɗanbare ta sanya ranar 4 ga watan Satumba shekarar 2026 domin ci gaba da sauraron wata ƙara da wani lauya, Barista Usman Ismail, ya shigar kan wata mata mai suna Binta Mai Kaji Fage, Aminu Usman da Alhaji Aminu Sarki. Mai shari'ar, ta bakin lauyansa Barista Muhammad Sani Bello, ya shaida wa kotun cewa ya nemi auren Amina Usman Fage har aka kusa ɗaura aure, amma daga bisani aka sanar da shi cewa ba za a bashi auren ba, saboda haka ya roƙi kotun da ta umarci a mayar masa da dukiyar da ya bayar a matsayin kayan aure, ciki har da wasu daga cikin kayan lefen, tunda an riga an fasa shirin auren. Lauyan wanda ake kara, Barista Adamu Fage, ya bayyana cewa za su gabatar da martanin su kan karar a zaman kotu na gaba. Mai shari'a Halhalatul Kuza'i ce ta sanya ranar 4 ga watan Satumba domin ci gaba da sauraron shari'ar.
Sai kuma taɗin wani Kirista ɗan ƙasar Masar wanda ya lashe gasar karatun ƙadimi littafin Allah, har ma ya baiwa maƙociyarsa musulma mai suna Um Ali tikitin zuwa Umara da ya sami kyauta. Kiristan mai suna Mina ya shafa tsawon lokaci yana ganin makociyar tasa na shiga gasar Alkur'ani mai girma don ta samu damar zuwa Umara. Dalilin da ya sanya ya shiga gasar domin ya cika mata burinta na zuwa ibadar a Makka. Rahotanni sun ce mutanen biyu sun shafa tsawon shekara fiye da 20 suna makwabtaka da juna, inda Mina yake ɗaukar Um Ali a matsayin 'yar uwarsa. Yanzu kuma sai fanninmu na taimako.
Ni mai buƙata ta musamman ne, ma'ana gurgu ne ni. Na zo ina neman taimako a wurinku kasancewar ina da sana'an yi. To kuma cikin ikon Allah yanzu na rasa jarin da nake yin wannan sana'a. Sana'a na dai shine sayar da lemo, haka lemo na gora da kuma sayar da data. So yanzu bani da jarin da nake yin wannan. Shine na zo nake roƙon 'yan uwa ku taimake ni da jarin da zan koma na ci gaba da yin sana'ata. In Allah ya sa An samu damar taimakawa ko da prison da zan ci gaba da sai lemon ne, dan Allah sa an samu wanda zai taimaka ya siya mun, ina buƙata a taimake ni. Ina kai wannan koke zuwa ga 'yan uwa musulmai da kuma ko gwamnati, kuma duk wani wanda zai iya taimakawa dai. So shine dalilin da yasa muke so mu ma mu samu jarin da za mu dogara da kafafuwan mu, dan nakasa ba kasawa bace ba.
Assalamu alaikum, ni ce Halima daga wajen Birnin Kudu. Ina neman taimako na abinci, ina da yara, ina unguwar Rimi. Da Allah ina neman taimako a taimaka mana. Mijina ya rabu da ni amma ina da yara, ina neman taimako a taimaka mana.
Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kuma sai fannin mu na halin mutum sabulun wankansa tare da GI Suleiman.